Suka kasa kare aƙidarsu ta ƙaryata sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kafircewa duk abin da manzon Allah ya faɗa, ko cewa manzon Allah bai da ta cewa a cikin addinin musulunci, in suka kasa to sai hukunci ya biyo baya. Wannan ya tashi hankalin ɗan Tatsine, jagororin wannan da'awa ta Tatsine, wannan ya tashi hankalinsu. Da haka maza sai suka garzaya suna neman ƙawance daga shehunan ɗariƙar Tijjaniya. Nan take kuma shehunan ɗariƙar Tijjaniya suka yi wuf, suka amshi wannan hannu da 'yan Tatsine suka miƙo na neman ɗauki. Shehunan ɗariƙa maza suka karɓa wannan zawarci da suka miƙa, aka wato amsa, aka samu siga, aka samu siga, tammal aqdu, aka ɗaura wato ƙawance tsakanin 'yan Tatsine da shehunan ɗariƙar Tijjaniya. Ku ga abin da ɗan ban mamaki ko? Kada ku yi mamaki, za ku ji abin dalla-dalla, za ku ji mu dalla-dalla. Gaba ta farko shine wannan zawarci na jagororin aƙidar Tatsine zuwa ga shehunan ɗariƙar Tijjaniya, zawarci ne wanda zan gaya muku wata magana 'yan Tatsine, kuma ko bayan shekara nawa ne za ku ce na faɗa a irin wannan date ɗin da nake magana yanzu. Na rantse muku da Allah, ba wai shehunan ɗariƙar Tijjaniya ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda za ku miƙa hannu yayi muku alƙawarin ba ku kariya da mafaka daga wannan kamu da kuka ga alamun ya fara dosowa, na rantse da Allah ba mai iya kwatar ku. Wallahi tallahi ba mai iya kwatar ku, saboda kamun Allah ne. Amma yujibul mutarra, na'am, wa huwa alladhi yujiru, wa huwa alladhi yujiru wa la yujaru alayhi. Haka ne? Allah subhanahu wata'ala wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi. Allah subhanahu wata'ala shi ke ba da mafaka, amma idan Allah zai kama, ba a iya bawa wannan abu da Allah zai kama mafaka. La malja'a wa la manja minka illa ilaik. Ba a iya samun matsera daga kamun Allah subhanahu wata'ala. Da haka ina ba ku wannan baƙin albishir, ku riƙe, ku rubuta, ku ajiye. 'Yan.